Allah, billahi lazi, bidiyon da ya ban dariya wannan mutumin. Da Allah ku saurara ku ji wannan mutumin bayanin da yake. Wannan mutumin.
Shi Bahullace munafiki ne, shi ko Bahaushe maras kunya ne, shi kuma buzu mara imani ne, makeri dan cin amana ne, Bagobiri mazinaci ne, da wawa da mahauci ubansu ɗaya, Babarbare hasada, iya da akuya tara iya kyashin mai tattabara ɗaya. Shi kuma Bagobiri mazinaci ne, shayi da yayi awa ɗaya bai ga mace ba, gare wata 7 ba shi kobo. Kuma mutum 18 ubansu ɗaya. Ɓarawo, dillali, kamasho, ɗan kacari, mai sakeli, ɗan canjin kuɗi. Wannan ɓarayi ne su shidda aka yi su uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya. Ɗiyan babban matan ne. Sai ɗiyan ta tsaka. Mai mugun baki.
Aihuwan mace mai arman mace mai.
Ji, mai mugun baki. Maye, batagwaye, mahalbi, wanzami, ɗan tsubbu. Wannan ɗiyan ta tsaka ne, kowa ƙetar maciji 70 gare shi. Sai ɗiyan ƙaramar mace, ɗiyan amarya. Boka, ɗan kasuwa, makaɗi, sarakai, zawaru, malamai, mun ƙare uwar mu ɗaya uban mu ɗaya mu shidda, babu uwar mai dangana. Kowa mai kan bashi.
Ba wanda ka rage.
Yo ga reza ga almakashi, wa zai ci wani? Kuturu da makaho wa zai fidda ɗaya kaya? Zawara ce mai dangana, ko ko malam mai san labarin gidan mutuwa, ko ko iko mai so a karya uwar wani a samu gurin ci, ko ko boka mai mai da zazzaɓi ta uwar dawa, ko ko malam, ko ko boka mai mai da zazzaɓi ta uwar dawa.
Hi yallaɓai. Maganar wannan yake so.
Magana Agola.
Agola.
Shi ɗan agola ba shi naira 100, an yi shekara 5, 180,000 ya ci. Billahi a alasai ne, alasai ne kuma ya ci bahu 11.
Ina mai neman jarin naira 800,000 zuwa naira miliyan 3? Billahi lazi ga dama ta zo da zaka same ta, kuma ba tare da ka sa ko sisi ba. Abin da ake buƙata kai, kun ga wannan bishiyar, ita kadai ake buƙata ko ka je ka danna liking so ɗaya a rana. Ka danna yanzu, ba za ka danna ba sai gobe kamar yanzu. Kun gane? So shine kawai aikin da za ka yi. So abin da ake buƙata farko da farko dai, kun ga wannan shi project ne ya fito daga ƙasar South Korea, na ɗaya kenan. Na biyu kuma project ne wanda aka yi shi kaman a WhatsApp, yadda ake yin chatting, shi ma haka ake yin chatting, amma a gefe guda shi ana tara coins. Kun ga WhatsApp shi ba wani coins da ba a ba da ko sisi, kuma ba a samun ko sisi. So wannan kenan. So zan nuna maka wannan coins din da zaka tara, yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala ka canja shi zuwa naira ko sefa. Kun gane? Ku bi ni a cikin wannan bidiyon, amma ka tabbatar da ka danna sharing, kuma ka tabbatar da cewa in ka buɗe da suna na fa kullum kullum zaka dinga yi wannan abun, domin kaka zo in ce zaka samu kuɗi, ka zo baka dannawa kullum, baka samu kuɗi baka ga laifina. Yawa, ni ma kullum ina yi, kamar kaga balance ina nan. To farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat Network. Bayan ka rubuta wannan sunan Berry Chat, so zai nuna maka wani rubuce-rubuce na sa number one, screenshot na ɗaya kenan. To ka danna wajen OK ɗin nan, ga na OK, danna shi. Bayan ka danna shi, a screenshot na biyu aka ce ka danna allowed. A screenshot na uku aka ce ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Na biyar ka danna agree. Na shida ka sa sunanka, amma sunanka da ke cikin ID card. Idan sunanka Jamilu Isa ne, to haka za ka rubuta, kar ka canza suna. Yawa, saboda akwai KYC za a yi verifying. Sai screenshot na bakwai aka ce ka sa username, ma'ana sunan banza. Kuma wani irin suna ne, in agwagwa 1 ne ko agwagwa 2 ko kaza 3 ko kaza, wani suna dai haɗe da number. In ka sa bai ba, to wani ya riga ka sa wani suna. Sai na takwas aka ce a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na tara aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. To ka sa suna na Haruna, ai ba Haruna za ka sa ba, ka sa Cizo 12, Cizo 12, ma'ana Cizo 12, C ɗin farko ɗin nan babban letter. Idan kuma wani ya gayyace ka, ka sa sunan shi, ba lallai ka sa nawa ba. Ni taimako nake so ma. So wannan shine kawai. Ne ɗauka cewa na zo ina ta neman referral ne. Eh, ina nema, amma kuma ban bai zama lalle ba. In akwai wanda ya gayyace ka, sa sunan shi, shi ma ya samu, ba bakin ciki. Ni ba dan bakin ciki ba ne ba. So wannan kenan. So in ka gama wannan shikenan. Me na gaya muku abin da ake buƙata kai? Wannan bishiya ake so kullum ka zo ka latsa ta. Sai a ƙasa zai iya nuna maka ila times 10, sai ka danna times 10, za a baka coins, a ce ka kalli talla. Wannan lucky box din ana samun coins, ka danna shi ka buɗe, za a ce ka kalli talla a baka coins. Shikenan abin da za ka yi. So a ƙarshen wannan shekarar na 2026 Disamba za a yi launching din wannan project din. Zan nuna maka yadda za ka canza kuɗinka. Amma fa ka sani, kakka ji na ce za ka samu 800,000 ko miliyan 3, ka zo kawai ka buɗe kawai baka dannawa, baka zuwa kullum ka danna wannan bishiyar, kai tunanin cewa za ka samu kuɗi. Iya yanayin dannawa ka da tara coins, iya yanayin samun dalolinka. Kar ku ce ban gaya muku ba. Ni yanzu kun ga balance ina na samu da yawa, kuma kullum sai na danna. Kakka ɗauka cewa wai ƙarya nake, wallahi da gaske ne. Dan haka in ka yi lokacin da zaka cire kuɗin ka ma ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, kuma ba zan gan ka ba, kuma ba bani kuɗi zaka ba. Ni iyakaci in ne kamar yadda nake kawo muku, in ce ga yadda zaka cire kuɗin ka, kuma haka zan kawo muku. Dan haka kake tunanin in ka danna ni zaka danna ma kanka, zaka danna ma ko kanki zaki danna ma. Dan haka ka danna ka tara ka cire kuɗin ka ma ba ganin ka zan ba. Jama'a, sai an jima, ku yi share din wannan abin. Sannan wanda yake yin interlink, ka je Na sa bidiyo yadda za ka yi migration ɗin account ɗin coins ɗinka. Kuma in baka yi KYC ka bai, ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink.